Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin kulle-kulle da kuma wasu makirci da asiri ya sake tonuwa a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, da kuma waɗanda suke haɗa baki domin yi wa ƙasar ta jamhuriyar Nijar zagon ƙasa. Ha kuma zalika dai za ku ƙara jin irin yadda ƙasar ta Faransa ta ƙara shiga tsilla-tsilla akan irin yadda halin da ƙasar ta Nijar ta jefa ƙasar ta Faransa a ciki, musamman ma dai dakatar da kamfanin Orano mallakin ƙasar ta Faransa gurin haƙar ma'adanai na uranium a cikin ƙasar ta Nijar. A halin da ake ciki dai, ƙasar ta Faransa dai tana sake miƙo ƙoƙon baranta domin ganin gwamnatin Nijar ta ba ta dama an ƙyale ta ta ci gaba da haƙar ma'adanai na uranium a cikin ƙasar ta Nijar. Ha kuma zalika dai, har yanzu dai ana ci gaba ne da tsare da tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum. Duk da dai wasu dai sun fara bayyana akan cewa kamata a ce a yanzu haka a ce an sako tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum, a ƙyale shi ma ya ji saki riska yanci. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan a sako Muhammadu Bazoum ko kuma a kawai a ci gaba da tsare da shi? Sannan masu sauraro, shin kuna goyon bayan da a dawo da kamfanin Orano ta ci gaba da haƙar uranium a cikin ƙasar ko kuma a kawai a ƙyale ta? Sannan shin masu sauraro, kuna goyon bayan Nijar ɗin ta koma cikin ƙungiyar ta ECOWAS ko kuma a kawai su rabu da ƙungiyar? Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, gare mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin, bari dai mu fara da rahoton yadda haƙar uranium ta janyo lalacewar dangantaka tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Faransa tun dai bayan juyin mulki, da kuma irin yadda ƙasar ta Faransa ta shiga cikin wani mawuyacin hali sakamakon dakatar da ita gurin haƙar uranium. Domin fa tabbas ƙasar ta Nijar ita ce dai ƙasa ta shida a faɗin duniya da take fitar da makamashin uranium, wanda kuma ƙasar ta Faransa da ƙasar ta Nijar ta dogara, wanda kuma hakan ya rage wa ƙasar ta Faransa ƙarfi. Sannan mutane da dama dai sun fara karkata akalansu zuwa can ƙasar ta Rasha domin ci gaba da cinikayyar uranium. Sannan ita kuma ƙasar ta Rasha ta ƙara samun dama da kuma samun iko a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar gurin ganin ta fara haƙar ma'adanai na uranium, wanda hakan ba ƙaramin jefa shugaban ƙasar na Faransa Emmanuel Macron a cikin halin tashin hankali yayi ba, musamman ma dai ga lokacin zaɓe yana karatowa. Tabbas abubuwan da ƙasar ta Nijar ta yi wa Emmanuel Macron ya tashi hankalinsa matuƙa, kuma haka zalika ya ƙara jefa sa a cikin wani mawuyacin hali. Haka zalika dai ita ma dai ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ita ma ta shiga tsilla-tsilla, kuma ta ma rasa ya za ta yi da Nijar da kuma Mali tare da Burkina Faso, musamman ma dai ƙasar ta Nijar, domin dai ta fi tsaya musu a wuya saboda ita ce dai take da mamora sosai. Sai dai kuma a wata alama ta ci gaban taɓarɓarewar dangantakan sojoji da ke mulki a Nijar su nuna ƙarara a shirye suke wajen korar Faransa da kowane ɓangare na tattalin arzikin ƙasar, musamman ma haƙar uranium. Kamar yadda gidan jaridar BBC Hausa suka wallafa, Gido 24 TV kuma muke karanto muku. A wannan mako ne kamfanin makamashin nukiliya na Faransa Orano ya ce gwamnatin soji ta Nijar ta hamɓarar da shugaba Muhammadu Bazoum akan karagar mulki ta ƙwace ayyukan da ake yi na haƙo uranium a cikin ƙasar, wanda kamfanin ta Orano take haƙowa. Ƙoƙarin da kamfanin ya yi na komawa fitar da makamashin uranium ya gamu da cikas daga sojojin da ke mulki na tsawon watanni, kuma hakan ya jefa ta cikin matsalar kuɗi. Wato dai kamfanin Orano ta gamu da gagarumin cikas da kuma jefa ta cikin matsalar kuɗi sakamakon abin da gwamnatin CNSP suka mata gurin ganin dakatar da ita da haƙar uranium a cikin ƙasar, wanda hakan kuma ya jefa kamfanin cikin halin inna lillahi, wanda kamfanin da yanzu ba ta da wani buri da ya rage ta ga gwamnatin CNSP ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani sun sa mata sun batta ta koma ta ci gaba da haƙar ma'adanai na uranium a cikin ƙasar. Kuma za a ji tasirin haka a faɗin ƙasar, duk da cewa Nijar na samar da ƙasa da kashi 5 na uranium da ake samarwa a kaf ilahirin faɗin duniya. Rakatakaf ilahirin duniya ƙasar ta Nijar ita ce dai take samar da uranium kashi 5 da ake samarwa a faɗin duniya. A shekara ta 2022 ta samar da rabin uranium da aka fitar zuwa faɗin Turai ma baki ɗaya. Saboda haka lamarin zai jawo wahala yayin da ƙasashen yamma ke fafutukar magance matsalar sauyin yanayi da kuma rage gurbataccen iska da ke fita daga wutar lantarki. Ga shugaba Emmanuel Macron, wanda a halin yanzu yake fama da matsin siyasa a gida, ficewar kamfanin Orano daga Nijar zai zama babban ƙalubale gare shi. Saboda hakan ya zo daidai da labarin da suka daɗe suna fitowa daga ƙasashen Afirka Chadi ma ta sanar da kawo ƙarshen yarjejeniyar tsaro da ƙasar ta Faransa, wanda hakan dai ya ƙara jefa shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron a cikin wani mawuyacin hali. Bayan ga Chadi, ga kuma Nijar, sannan ga Mali, ga kuma Burkina Faso, sannan ita ma Senegal ta sanar da cewa za ta rufe Senegal ta ce za ta rufe sansanin sojin Faransa da ke cikin ƙasar tata a Dakar. Wanda hakan ya ƙara jefa ƙasar ta Faransa da kuma Emmanuel shiga cikin tangal-tangal, wanda yake ganin ƙasashen da suka rena su ne kuma yanzu dai suka koma suna masa abubuwan da bai dace ba. Saboda haka ya zo daidai da labarin da amma a kowane hali rikicin da ke fuskantar Orano a Nijar yana a matsayin babban ƙalubale ga Faransa wajen samun makamashin. Ƙasa mai tashoshin nukiliya 18 waɗanda ke samar da kusan kashi 65 na wutar lantarki, Faransa ta kasance a gaba wajen fitar da gurɓataccen hayaƙi daga ɓangaren wutar lantarki, amma ƙarancin sinadarin uranium da ƙasar ke samarwa ya kawo ƙarshe fiye da shekaru 20 da suka gabata. Don haka a cikin shekaru 10 da suka wuce ta shigo da kusan tan 90,000, kashi biyar na haƙan daga Nijar. Kazakhstan, wadda ke da kashi 45 na abubuwan da ake fitarwa a duniya, ta kasance wuri mafi muhimmanci. Wato dai ƙasar ta Nijar a cikin tan 90,000 da ƙasar ta Faransa ta fitar, Nijar dai ta fitar da kaso 65, Kazakhstan kuma ta fitar da kaso 45. Ci gaba ko kuma dakatar da ayyukan kamfanin Orano a Nijar zai janyo Faransa ta juya zuwa wasu wurare. Za ta iya komawa wasu wurare domin samun makamashin ƙasashe irin su Uzbekistan da Australia da kuma Namibia. A bara, yayin da ƙasashen Afirka ta Yamma makwabtan Nijar suka saka mata takunkuman kasuwanci da ya janyo matsala wajen fitar da uranium, wasu sun yi amfani da damar wajen samun makamashin. Ma'adanan da Tarayyar Turai ke shiga da su daga ƙasar ya ragu da kashi 3, amma Canada ta maye gurbinsu. Amma akwai alamu da ke nuna cewa akwai batun siyasa a ciki. Makamashin uranium da Tarayyar Turai ke shigo da su daga Rasha ya ƙaru fiye da kaso 70 duk da tsauraran takunkumai da aka kakkaɓa wa Moscow saboda mamayar da ta yi wa Ukraine. Amma kuma duk da haka sai da makamashin ya ƙaru har zuwa kaso 70 cikin 100. Kuma tabbas Rasha ta zama sabuwar babbar ƙawar shugabannin sojoji da suka ƙwace mulki a Nijar da Mali da kuma Burkina Faso tun a shekara ta 2020, wanda hakan ke ƙara ƙarfafawa Rasha gwiwa, kuma Rashan take gagarumin matuƙar jin daɗi. Sannan kuma babban abin da ke ƙara tayarwa Faransa da ƙungiyar ECOWAS hankali shine irin yadda Nijar ɗin take jin daɗin mu'amala da Rasha. Haka zalika Mali da Burkina Faso dukan su dai suke gagarumin jin daɗi da kuma jinjina da irin abin da Vladimir Putin yake musu. Sannan kuma ita ma Rasha ta ɗauki wa'innan ƙasashe guda uku ta riƙe su hannu biyu, duk abubuwan da suke buƙata tana turo musu su ne ingantattu kuma cikin aminci, babu core a cikin lamarin. Sojojin Rasha sun yi aiki tare da sojojin Mali a yaƙin da suke yi da masu ikirarin jihadi da 'yan kabilar Tuareg, yayin da kuma suke taimakawa wajen kare manyan jami'an gwamnatin mulkin soja a Nijar da kuma Burkina Faso. A halin da ake ciki yanzu akwai sojojin ƙasar ta Rasha a cikin Nijar da kuma ƙasar ta Burkina Faso, wanda dai suke ƙara taimakawa wa gwamnatin ƙasar ƙarƙashin jagorancin mulkin soja. Don haka ko da yake Faransa da Turai za su iya nemo hanyoyin da za a bi don tunkarar rashin ma'adanan uranium daga Nijar, sauyin ba zai yi daɗi ba, domin tabbas abin ba zai yi wa ƙasar ta Faransa daɗi ba. Duk da dai ya zama Faransa dole ta san hanyoyin da ya dace domin samarwa kanta mafita gurin samar da makamashi, amma tabbas abin babu daɗi. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ƙasashen Turai za su ƙara dogaro da Rasha da maƙwabtanta na tsakiyar Asiya ba tare da tunanin matsin tattalin arziki da hakan zai yi kan shugaba Vladimir Putin ba a wani lokaci mai muhimmanci a rikicin Ukraine. Bugu da ƙari, gwamnatin Nijar, wadda dangantakarta da Tarayyar Turai ta kusan lalacewa yayin da ta raba gari da Faransa, ƙasar na ci gaba da neman wasu hanyoyi da za ta bi wajen ƙulla ƙawance da ƙasashen Yamma. Tana duba yiwuwar ƙulla alaƙar kasuwanci da Iran, musamman wajen fitar da makamashi na uranium. Tuntuɓar juna tsakanin gwamnatocin ƙasashen biyu na ƙara zurfafa, yayin da in ba ku manta ba dai Firaministan ƙasar na Jamhuriyar Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ya ziyarci Tehran a watan Janairu na wannan shekara da muke ciki. Jita-jita na yiwuwar ƙulla yarjejeniyar samar da uranium da Iran ɗin ta bazu a 'yan watanni da suka wuce, wanda hakan ya gagarumin matuƙar tayar da hankalin ƙasar ta Faransa da kuma ƙasar ta Amurka. Kwata-kwata bata ji daɗin irin yadda Nijar ɗin za ta ƙulla alaƙar makamashin uranium da ƙasar ta Iran ba.
A halin da ake ciki, burin Orano na komawa haƙa da fitar da uranium daga Nijar ya ci tura idan aka yi la'akari da halin ba sani ba sabo na gwamnatin soja a cikin Nijar. Kwa lokacin da aka hamɓarar da Bazoum a watan Yuli, shugaba Macron ya yi tir da Allah wadai da lamarin, ganin cewa ya kasance ɗaya daga cikin abokansa na siyasa da tsaro a Afirka. Paris ta amince da matsayar ƙungiyar ECOWAS, har ma akwai jita-jita cewa ta yiwu a shirye take ta ba da goyon baya idan ƙungiyar ta ɗauki matakin amfani da ƙarfin soji a Nijar don ganin an dawo da Muhammadu Bazoum kan karagar mulki. Kuma har yanzu dai abin ya citara kuma kansu bai cimma ruwa ba. A cikin wannan yanayi na rashin daɗi da yarda, Orano ya kasance ramuwar gayya ga sojoji da ke mulki. Rawar da kamfanin na Orano ya taka wajen haƙar uranium a Nijar ya fusata 'yan ƙasar da dama a tsawon shekaru, a daidai lokacin da ake zargin cewa kamfanin na Faransa na sayan Orano cikin rahusa. Ma'ana dai kamfanin Faransa yana sayan makamashin uranium ne a cikin ƙasar cikin rahusa, ko kuma mu ce bagas. Hakan ne ya sa 'yan Nijar suka fusata duk da sake inganta yarjejeniyar fitar da shi waje. Duk da cewa an fara aikin haƙar ma'adanai a ƙasar shekaru bayan samun 'yancin kai, ana ci gaba da kallonsa a matsayin tasirin da Faransa ke da shi bayan mulkin mallaka da ta wa ƙasar. Bayan juyin mulkin bara, Orano ya yi ƙoƙarin kaucewa takun tsakar diflomasiya da ta ɓarke, inda ya ci gaba da aikinsa yadda ya kamata. Sai dai takunkuman da ECOWAS ta kakkaɓa wa Nijar ya hana kamfanin fitar da uranium daga wajen haƙar ma'adanai na Some kusa da Arlit a yankin Sahara. Kuma duk da ɗage takunkumai a ƙarshen watan Fabrairu, hanyar fitar da uranium ɗin ta wani ɓangare na ƙasar Benin ya ci gaba da kasancewa a rufe saboda sojojin da ke mulki sun bar shi a kulle sakamakon saɓanin siyasa da Benin ɗin. Orano ya buƙaci fitar da uranium ɗin waje, sai dai gwamnatin mulkin sojin ta yi watsi da hakan. A watan Yuni, sojoji da suka soke 'yancin da kamfanin na Faransa ke da shi na gina sabon wurin haƙar ma'adanai wadda ake ganin zai ƙara bunƙasa ci gaban ɓangaren. Lokacin da Orano ya yanke shawarar dakatar da haƙar ma'adanai da mayar da hankali kan biyan albashin ma'aikata, dangantaka da gwamnatin mulkin sojin ta ƙara taɓarɓarewa. Ba kamfanin kaɗai ba, har ma tattalin arzikin Nijar zai ɗanɗana kuɗarsa kan wannan yanayi da aka shiga ta hanyar rasa kuɗaɗen da yake samu a fitar da uranium da kuma rasa ɗaruruwan ayyuka. Kamar yadda kamfanin Orano suke tunanin abin da zai iya kawo Nijar ɗin cikas, sai dai kuma gwamnatin Nijar sun bayyana kan cewa su fa sun shirya tsaf domin yanke wannan hukunci da kuma ɗaukan matakan da suka ɗauka. Ga Arlit da sauran al'ummomi a yankin arewacin Sahara, wannan babbar koma baya ne duk da sake farfado da batun haƙar ma'adanai na China a yankin da kuma yadda masu hulɗa ke nuna sha'awa ga ɓangaren. Sai dai sojojin da ke mulki a Nijar ba su da buƙatar amincewa Orano saboda a yanzu hankalinta ya koma kan ƙaruwar fitar da mai sanadiyar wani sabon bututu da China ta gina. Dangane da haka, gwamnatin ƙasar ta shirya aiki ba tare da fitar da uranium ɗin da ta saba yi ba da Faransa, wadda a yanzu ta zama abokiyar adawarta a waje. Sannan gwamnatin Nijar dai ta bayyana kan cewa ko da kuwa ba ta fara fitar da uranium ɗin nata yanzu ba, to fa tabbas ita a shirye take, saboda a halin da ake ciki ma yanzu da tattalin arzikin ƙasar nata ya fara tashi ba tare ma da an fitar da uranium ba. Kuma kazalika ana fara fitar da uranium, to fa tabbas nan ne fa 'yan ƙasa za su ƙara murna da kuma wage baki tare kuma da ƙara nuna jin daɗi akan irin yadda gwamnatin CNSP ke mulkar ƙasar, don fa tabbas daɗi na nan zuwa nan gaba. Amma sai dai har yanzu dai kamfanin Orano da kuma ƙasar ta Faransa kwata-kwata ba sa jin daɗi irin abin da gwamnatin Nijar ɗin take yi musu, musamman ma dai kamfanin Orano yadda ta bayyana kan cewa har yanzu dai burinta kawai shine ta ga ta dawo Nijar ɗin an ba ta lasisi ta ci gaba da haƙar ma'adanai kamar yadda ta saba yi a baya, ko da kuwa za a zauna ne a fitar da sabon yarjejeniya.